In ba ku misalin wata nasara da aka samu ƙarƙashin jagorancin shi wannan kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna.
Gaskiya ne, mun gode.
Don Hajiya, akwai waɗanda suka kawo ƙorafi, mutanen Isa, Jere da sauransu, waɗanda a daina taɓawa da Allah. Duka su mai sunan mama sai an koya musu yadda ake cire microphone ɗin nan su ma. Duk motsin da aka yi a jikin microphone ɗin nan ana jin kayo-kayo a waje. Ba da kai ba ne, yi haƙuri. Masu jama'a masu, ni ba na son ma in ce masu kallon mu ko sauraron mu ko abin nan, saboda an riga an zama ɗaya. Mu yanzu iyali muka kasance, iyalan Brekete Family Arewa. Ba ruwanmu da addininka, ba ruwanmu da yarenka, ba ruwanmu da talaucinka, ba ruwanmu da arzikinka, da duk dai dukkanmu uwa ɗaya uba ɗaya muke. Duk addinin da ka zaɓa shine daidai kai. In kai Kirista ne, ba zan ce me yasa kake addinin Kirista ba. In Musulmi ne kai, ba zan ce me yasa kake Musulunci ba. In bautan gunki ka zaɓan ma kanka, ba zan ce maka me yasa kake bautan gunki ba. Idan Birom ne kai, ko Bafilatani, ko Banufe, ko Bakano, ko Bakatsine, ko Bakatafe, ko ba koma menene, har da Ba'ibo, ko Ba'ibo, dukkanmu dai uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. Dalilin da ya sa na ɗan tsaida su domin in jaddada wa wannan iyali namu da cewar shi wannan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna daidai gwargwado yana kamanta gaskiya. Sai dai wani ɗan abin da ba za a rasa ba a matsayin shi na ɗan adam. Za ku ji labarin waɗannan bayin Allah a gurguje, za su ɗauko labarin daga farko, amma wannan karan za su yi ƙoƙari su ɗan yi tsallake-tsallake saboda a samu labarin, a fahimci daga inda suka fito. Sannan su ji matakin da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya ɗauka bayan waɗannan mutanen sun kawo kuka nan, da kuma irin share musu hawayen da Allah ya yi bisa ga amfani da mu da 'yan sanda, musamman ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Yallaɓai, sunanka?
Sunana Hassan Usman daga Maraban Isa.
Kai kuma?
Isiyaku daga Maraban Isa, Isiyaku Muhammadu.
Yawwa. A cikin ku wanne ne ya fi shan wuya a abin nan, kaman kai ne ko?
Duka mun sha wuya.
Ya, amman dai wane ne ya fi shan wuya?
A ni ma na sha wuya.
Ka ɗan sha wuya ba? Ka sha wuya. To ba mu labari.
To farko dai wata rana ina zaune, Alhaji Shehu Ɗanzuru ɗan sanda ya kira ni ya ce, "Hassan, kana ina?" Na ce, "Ina Maraban Isa." Ya ce, "To, don Allah ka zo ka same ni a ofis." Na ce, "To, shikenan."
ASP ne ko DSP ma?
Abin nan ASP ne.
ASP.
ASP.
Ɗanzuru ba?
Ɗanzuru.
Jama'a sun ainihin tausaya muku ranar da kuka ba da labarin abin da ASP Ɗanzuru ya yi muku, yadda ya ainihin tauye muku haƙƙinku, ya muku barazana da rayuwarku da sauransu.
Haka.
Yanzu kana da minti 3 ka ba mu labari daga farko har ƙarshe.
Shikenan, ina zaune a Maraban Isa, sai Alhaji Shehu Ɗanzuru ya kira ni ya ce, "Hassan, kana ina?" Na ce, "Ina Maraban Isa." Ya ce, "To, ka zo ka same ni." Sai na shiga mota na je na same shi. Ina samun ce sai, "Ai wasu mutane sun zo daga Zamfara suna neman ka." Na ce, "Ni ɗin?" Ya ce, "Eh." "A kan me?" Ya ce, "To, ni dai ban sani ba." Na ce, "To, ina mutanen da suka zo daga Zamfara?" Ya ce, "Ai sun tafi." Na ce, "To, ai ina son ganin su." "To, kai da aka zo ana neman ka," na ce, "ban san ka ba, kana son ka ga mutane?" Na ce, "Eh, ni ina son in ga mutane."
Abin da yake nufi, da ya gaya maka haka sai ka fara ɓari. Sai ka ƙoƙarin ka gudu. Sai ya samu damar da zai rinƙa tatsanka. Ya ce za su zo gobe, za su zo jibi.
Haka ne.
To kai kuma da ka san cikinka da gaskiya, sai ka ce ina suke.
Haka ne, Haka ne.
Shi ne ma yake nuna maka kuskure ne ka ce kana son ka ga waɗanda suka zo neman ka daga Zamfara.
Haka ne.
Ci gaba da bayani.
Sai ya ce, na ce to ina suke? Ya ce ai sun tafi. Na ce a to ai ko da na gansu. Ya ce to ka gansu ka yi mai da su bayan sun zo suna neman ka ta hannuna. Ni na ce ban san ka ba. Ga kuɗi naira 3,000 ka gudu. Na ce ni ba zan gudu ba. A ce akan mai ba za ka gudu ba? Nan aka haife ni, nan na san ko to in gudu in je ina? Ina da gaskiya na, ba inda zan je. Amma da so samu dai in ga mutanen nan, in ga yaron da ya ce ya san ni, in ga ko na waye shi. Ya ce to ai su riga sun tafi. Amma dai ka san yadda za ka yi. Na ce to ina nan. Duk ran da suka zo ina nan Maraban Isa, ko da suna dawowa ka tura su Maraban Isa, nan nake wuni. Sai ƙarfe 5 nake wuce gida. Kullum a nan nake wuni, ko da suna dawowa ina son ka tura su su zo su same ni, ko kuma in sun dawo wurinka ka kira ni in zo in gansu. To daga wannan lokacin ya fara zargina akan wannan lokacin. Sai daga baya kuma Isiyaku yaron shi ya ba da waya caji, an tura shi ya je ya karɓo wayan, bai ga wayan ba. Da ya ga wayan hannun
Sai ya ga waya a hannun baban yaron da
Yawwa, ya ga wayan a hannun baban yaro. Ya ce baba, ina ka samu wannan waya? Wannan waya kamar nawa ne. Ya ce eh, yaro na ne ya saida. Ya ce to ni kuma ni ne na ba yaron ka caji ya kai mu. Yanzu ina zan ga yaron? An shiga cikin gari an nemo yaron, an zo an haɗa su da shi Sha'aibu, an je wurin mai anguwa, daga wurin mai anguwa kuma sai ga Ɗan Zuru ya zo ya kama wannan yaro.
Ya kama wani yaro?
Ya kama yaron mai wayan. Ya ce ya za a yi ka sai da waya kuma ka dawo?
Shi ƙanin naku wanda ya ba ɗan wajen, ka kira sunan baban shi lokacin. Ya ba shi waya ya ce je ka sa min caji.
Eh, haka ne.
Bai ga yaro ba, bai ga waya ba.
Haka aka yi.
Washe gari sai ya ga waya a hannun baban yaro.
Haka aka yi.
A'a baba, waya na ne a hannunka. Ya ce a'a, ai ni ma saye na yi. Wa ya saida maka? Ya ce ɗan shi ne.
Haka aka yi.
Ɗana ne ya saida mu. Ya ce a'a, to ai ni ɗanka ba shi caji ne. Ya ce a'a, sai da ya ce ka saida mishi ne. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne aka yi.
To da aka zo aka shiga gari aka kamo yaro aka dawo, waya ta bayyana.
Haka.
Sai ya zamana shi ASP Ɗan Zuru da yana zuwa sai ya kama shi wannan ƙane naku.
Eh, haka aka yi ba.
Ya zai sai da waya kuma ya ce bai sai da waya ba?
Haka aka yi.
Nan ka tsaya, ci gaba da bayani.
Yau, daga nan aka tura ni in je in yi belin ya shi Sha'aibu. Na je zan yi belin Sha'aibu, ni ma ya riƙe ni. Yana zargi na akan kidnappers.
Wato guga ta faɗa rijiya.
Haka.
Aka ɗaura kura. Kura da ta je ita ma sai ta tsinke.
Eh, ita ma ta tsinke, haka ne baba.
Ka ga ce kenan ka ci rijiya. Ci gaba da bayani.
Daga nan ya kama ni ya kulle ni na kwana. Nai nai ya sake ni, ce ba zai sake ni ba, ba zai sake ɗan kidnappers.
A ina yake kulle ku ne?
A nan police station na Jere.
Wato ya daɗe yana abubuwan da ya ga dama a police station ɗin Jere.
Sosai ma.
Wannan ƙorafin ne ya tona asirinsu.
Haka.
Yanzu ban yi tsammanin zai sake samun damar da zai kamo mutane kawai. Shi ba shi ne DPO ba.
Haka ne, ba shi ba ne.
Ba shi ba ne DPO.
Ba shi ba ne.
Ba shi ne OC yake, wanda yake police post ɗin na ƙarƙashin shi ba.
A'a, ba shi ba ne.
Amma kasancewar ya daɗe a wannan yankin a matsayin shi na 'yan sanda, ɗan sanda, sai ya zamana yana cin karen shi ba babbaka.
Haka ne.
Sai ya ɗauke ku ya je ya kulle.
Eh.
Ya ɗauke ku ya je ya kulle.
Ya ɗauke mu ya je ya kulle mu.
To da ya kulle ku fa?
Da ya kulle mu sai da na yi belin kaina. Na kwana ɗaya.
Nawa kai belin kanka?
Na yi belin kaina 500,000.
Shi kuma ƙanin ka fa?
Shi kuma ƙanina 200,000.
Ka ji 700,000.
Haka.
Sai aka sako ku, sai yaya?
Sai aka sako mu. To bayan kuma wannan sai ya sake kira na kuma yana neman Isiyaku ta hannuna. Wai magana.
Bayan sati nawa?
Eh?
Bayan kaman sati nawa, mako nawa?
Bai wuci sati 2 ba.
Sai ya sake kiran ka yana neman Isiyaku.
Yana neman Isiyaku. Eh, akan maganan da suka yi.
Wane ne Isiyaku?
Ni ne.
Ga Isiyakun nan.
Shi wannan Isiyaku, me alaƙar da ke tsakaninku?
Maƙwabcina ne.
Maƙocinka ne.
Eh, maƙwabcina ne. Ya ce yana neman Isiyaku saboda sun yi case na ƙanuwan matan shi bazawara shekara ɗaya da ya wuce, case ɗin ya tashi. An kama shi, an kulle shi, an ci mashi kuɗi 680,000. Saboda haka yana neman Isiyaku ko ya ba shi wannan kuɗin ko kuma ya kama shi.
Kaga yanzu ka maida mu baya. Ainihin asalin dalilin da ya sa ka kawo wannan ƙorafi, da wannan ƙorafi na wannan ƙanwar matar tashi ka fara.
Ita ƙanwar matar tashi bazawara ce ta zo, Tana zama da su.
Bazawara ce. Haka.
Tafiya ta kama ta za ta je ziyara ina?
Kashiya.
Kaciya. Ta tafi hanyar Kaciya aka kama ta.
Haka.
Aka yi mata ƙage.
Haka.
Aka ce informer ce, ɓarauniya ce.
Haka aka yi.
Aka kama aka kulle su, wannan ya samu labari. Daga samun labari aka ce sai an yi belinta.
Haka.
Ka ba da nawa?
100,000, 100,000, ina ga lokacin.
Ni na ba da kuɗin 800,000.
Wanda kuka sai da hatsi lokacin.
Eh, shi ba
Kuka sai da hatsi, kuka tattara kuɗi dubu ɗari 800 kuka ba shi.
takwas. Boka muka ba.
Boka.
Eh.
Boka kuma ya ce ya bawa.
Ya ba Ɗan Zuru, Alhaji Shehu Ɗan Zuru.
Ya ba Alhaji Shehu Ɗan Zuru.
Haka.
Sannan aka sako ta.
Eh.
Da aka sako ta kuma cikin rufin asirin Allah tana bazawara, sai Allah ya kawo mata miji.
Haka aka yi.
Sai ta yi aure.
Haka.
An yi magana ta wuce shekara ɗaya da wani abu ko?
Haka aka yi.
Sai ga shi bayan kun yi belin kanku da 700,000 ya ji aljihu babu kuɗi. Sai ya tuna wannan case ɗin, sai ya ce ai shi da ya yi belinta a lokacin a matsayin shi na ASP Ɗan Zuru. ASP wane ne Ɗan Zuru?
Alhaji Shehu Ɗan Zuru.
ASP Shehu Ɗan Zuru.
Shehu Ɗan Zuru.
Ba Alhaji a mukamin 'yan sanda. Kaji?
To.
Sai ya sake zuwa ya ce maka yana neman makwabcinka.
Haka.
Cewa wannan kanwa tashi da aka kama lokacin nan da zargin informer.
Haka.
Zancen ya tashi shi har an kama shi, shi a matsayin shi na ASP Shehu Ɗanzuru, har an kulle shi, ya yi belin kanshi, ya belin kanshi da naira dubu ɗari shida Da tamanin.
da tamanin.
Ya ce kuma sai an ba da wannan kuɗi.
Haka aka yi.
Kuma a lokacin wane ne aka yi wa rasuwa?
Shi wannan ɗin ne maman shi ta rasu.
Aka yi ma rasuwa, mahaifin shi ko?
Mahaifiyar shi.
Mahaifiyar shi ta rasu.
Haka ne.
Sai kake gaya ma shi ASP Shehu Ɗanzuru aiko an mishi rasuwa, kai kana jajanta mishi haka.
Shehu Ɗan Haka.
A labarin da ka bada, sai ya ce to ko zai je ya tono gawar uwarsa ne a kabari.
Eh. Haka aka yi.
Na ɗan tuna kenan.
Eh, na tuna.
To ci gaba da bayani.
Yawwa, sai na ce mashi to ai maman shi ta rasu yanzu fa yana cikin juyayin mutuwa, ka yi haƙuri don Allah, amma zan kira boka wanda kuka yi case ɗin tare in ji yadda case ɗin yake tafiya. Kuma haka aka yi, na kira boka, boka ya ce ai case ya riga ya mutu. Ce to ka ji abin da Shehu Ɗan Zuru ya tado, har na gaya mashi maman Isiyaku ta mutu. Ya ce mu a je a tono ko gawanta ne a saida su Zuru, ai komai nama ne, ko gawan a saida.
Ya faɗi haka.
Ya gaya mu haka.
Kuma shi wannan ASP Shehu Ɗanzuru yana aiki da 'yan banga ko baya aiki da 'yan banga?
Baya aiki da 'yan banga, shi kaɗai.
Bai taɓa
Bai taɓa.
zuwa da 'yan banga sun kama mutane ba?
Shi kaɗai A'a, bai taɓa zuwa ba.
Shi dai shi kaɗai yake zuwa.
Shi kaɗai yake zuwa.
One man army.
Shi kaɗai yake zuwa.
Ci gaba da bayani.
Sai na ce to ka ji abin da yake tafiya. Ya ce to yanzu, na ce to yana jin maganan ka, ka kira shi ka ba shi tunda mutumin ka ne. Ni dai na yi yaƙi. Da tun da ya gaya mu wannan magana je a tono gawan bawan Allah nan na maman shi a sai da shi a ba shi kuɗin, maganan ta bakanta mu rai. Ka yi da shi don Allah ko zai.
Ka san akan masa kirari da ko Zuru komai nama.
Eh, haka.
Ko da tayan mota ce.
Ya ce Zuru komai nama.
Amma wasa ake yi da su wannan.
Haka.
Ta.
Sai na ce to ka ji abin da yake tafiya. Ya ce to bari zan kira shi. Ya kira shi kwana ɗaya, kwana biyu.
Jama'a, kaɗan daga cikin irin abubuwan da shi ASP Shehu Ɗanzuru kenan ya yi, kaɗan kenan. In kuna son ku saurari ainihin sauran bayanai, ku koma shirinmu da muka yi, na mance ranar. In kuka je ku ji bayanan daga farko har ƙarshe, gudun kada mu ɓata lokaci. Daga baya dai ga baki ɗaya kuɗaɗenku da ya ansa, ya ƙirƙiro wannan, ya kama wannan, ya kulle, ya ce akwai ranar da aka ɗauke ka da kai da ko da wannan da ɗan shi ne?
Har da ni da yaro na.
Yawa, da kai da ɗanka.
Eh.
Da ka je, a'a, yaro aka ɗauka. Yaro ɗan shekara nawa?
Yaro bai wuce shekara 12 ba.
Ɗan shekara 12, ASP Shehu Ɗanzuru ya kama shi ya kulle. Da uban shi ya zo, sai aka kama uban aka rufe, aka ɗau belin ɗan. Nawa aka belin ɗanka ɗan mai shekara 12?
Ni ne na beli.
Nawa kai belin ɗan?
Na shirya da shi da baban 500,000. Da kuɗi bai samu ba, sai ya saka yaron ya riƙe baban, washe gari kuma ya ƙara mun 100,000, 600,000. Haka na yi belin baba da yaron.
To, A jimlance wannan kuɗi da bawan Allah nan ya zalunce ku sun kama nawa?
600,000. Kama 2,650,000 lissafin da muka yi.
Lissafin da kuka yi.
Haka.
Sai kuka kawo kuka nan.
Haka.
Da kuka kawo kuka nan, cikin rufin asirin Allah muka shiga magana, muka kira shi kwamishinan 'yan sanda, Ɗan Hajiya, ina abin magananka?
Allah saka mashi da alheri, Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri.
Wayannan abubuwan fa a tabbatar da an gyara su.
Allah saka muku da alheri.
Babu yanda za a yi A sayi guda huɗu a ce guda biyu kaɗai ke aiki.
Guda uku ne ke aiki.
Yau nake so a gyara su.
Na'am, ranka shi daɗe.
Sai na ce da kai me?
Ka ce su zo daga Abuja su dawo nan Kaduna.
Na'am.
Domin ka kira kwamishinan 'yan sanda a waya, ya ce a kawo su.
Ai ina kiran shi na fara bayani kenan, ya ce a a a a, shi baya goyon bayan zalunci. Don Allah maza maza.
To da suka zo nan aka gaya min gasu sun zo, security mu na bakin gate, sai na ce shigo da su. Da ya shigo da su, sai muka ɗunguma da su da wata daga cikin ma'aikaciyar mu aka kai su wurin kwamishina. Kwamishina ma ranan ya ce zai ƙara sa musu wani rana su dawo, duk da dai ranan ma an kawo Shehu Ɗan Zuru. An zauna tare da shi kuma akwai ma
Wato kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a tattaro ASP Shehu Ɗanzuru.
A zo da shi.
Jama'a, ku tafa wa kwamishinan 'yan sanda mana.
Allah saka mashi da alheri.
Kuma aka zo da shi, bayan an zo da shi a gaban Shehu Ɗan Zuru, a gabansu aka faɗo wasu laifi ma makamancin wa'innan da Kwarai da gaske, suna zaune ai aka haka.
Wanda Shehu Ɗanzuru ya yi.
Sannan sai aka ci gaba, kwamishina ya sa masu rana su dawo. Shine ran da suka dawo akwai sakamakon da yake.
To me ke sakamako da kuka dawo?
Sakamakon da muka je jiya ne muka dawo. Ƙorafin da muka kawo, mun gode ma Allah, mun gode maka, mun gode ma CP na jihar Kaduna, Allah ya ɗaukaka ku. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuɗaɗenmu da ya ci, wanda ya amsa a hannunmu, ya fara maida mana kuɗaɗen. Muka kira mamanmu muka gaya mata ga abun da ya ce ya maida mana. Saura kaza, mamanmu ta ce to abun da ya maida mana mu yi haƙuri, ya ɗau alƙawari zai maida 1,100,000, 1,600,000.
Yanzu nawa ya riga ya baku?
Yanzu ya bamu 1,266,000.
Shi wane ne ya maida muku wannan kuɗi?
Shi Ɗan Zuru.
ASP Shehu Kwamishinan 'yan sanda ya tilasta shi akan dole sai ya amayar da kuɗin ku da ya ci.
ASP Ɗan Zuru ya maida mana. Haka.
Jama'a, wai me sunan CP nan ne?
Allah saka mashi da alheri.
Da
Allah saka mashi da alheri.
CP Muhammad Rabi'u MNI, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin.
To amma duk godiyar da za mu yi mu yaba ma CP, sai mun haɗa da kakakin 'yan sanda na jihar Kaduna. Shi me sunan shi ma?
PPRO Mansur Hassan.
Mansur Hassan, shi ma ku tafa mishi. Domin wasu jihohin da kake ganin kwamishinonin 'yan sandansu ba sa taɓaka wani abin kirki. To shi PPRO shi ke zuwa wani lokacin an kawo magana ce da Allah ranka ya karɓi da su, to me za a yi? Sai mun zo mun kira ma shi kwamishinan 'yan sanda ruwa, an cire shi ko wani abu ya same shi, shi PPRO yana makale. Sai dai in wani kwamishina ya zo ya gane wannan PPRO kunkuru ne da gidan shi yake tafiya, sai ya ɗauke shi ya raba shi da gurin. Sai ka ji ana PPRO yanzu yana me sunan ƙauyen nan da ke dab da Sambisa?
Gwaza.
Eh?
Goza.
Goza, yawa, an maida shi Goza. Shi ba Gwaza ba, shi ba Goza ba. To kaji kenan. Shi ma PPRO na Kaduna a tafa mishi da Allah. Yanzu a kuɗin ku miliyan 2 da nawa?
Da 650,000.
An maida muku da
1,266,000.
Muna muna.
Murna murna.
Jama'a, ku tafa mana. Ka san dan hajiya, Bafulatani akwai iya riƙe lissafi.
Kwarai.
Ko da bai boko ba. Da ka ce mishi akwai ɗan Bafulatanin da aka matsa maka matsa irin makarantun boko da ake kusa da ruga ɗin nan. Kai, Allah ya saka ma Jonathan da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan Albarka.
Amin.
Allah ya mishi albarka.
Amin.
Allah ya mishi albarka.
Amin.
Mun yi shugabannin ƙasa musulmi 'yan arewa. Shi ne shugaban ƙasa na farko wanda saboda ƙaunar mutanen arewa da yake ya ƙirƙiro wani abu da za a yi bisa ga almajirai. To jama'a, ku tafa masu su koma su zauna. Ko akwai abin da kake so ka ce kai ma? So, bari makala mu ji muryarka. Dan da jin muryarka ka sha wuya. A bari Ehe, ba mu labari irin wuyar da ka sha.
Na sha wuya kan. Gaskiya na sha wuya, Alhaji Danzuru. Akwai lokacin da ya zo dina, yanda yannan kaninmu yana faɗa. Gaskiya har abinci na ma na rasa kwata-kwata. Na rasa komai. Amma dalilin Baba kan na ji daɗi. A wannan lokacin ma da ya je ma sai ya ce ma bai son ni ma ba. Wai Hassan ne ya son, tun da dama da gaske din ne bai son ni ba. Tun da Hassan ne yana ba da kuɗi, na ba Hassan ne kuɗi yana ba shi. Shi ya je ya kama ni, bai samu ya kama ni, domin a lokacin Hassan ya ce in gudu. Sai na gudu.
Shi ne lokacin da ka ɗan yi abin nan.
Yawwa.
Ka yi na zomo.
Lokacin
kenan. Kuma da ganinka za ka iya gudu a daji.
Na gudu, Hassan ya ce ba gudu. Gaskiya na gudu. Domin zai je, mugun mutum ne, zai je ya ɓoye ka, iyalinka nan ba su da abinci, ba su da wani abu, yana ta ya ɓoye ka a ofis. Ba wanda ya sani kawai.
Shi ne ka shiga, ka ɗan shiga daji.
shi ne Na shiga daji.
Ka tsallake, kai nan, kai nan.
Gaskiya. Gaskiya mun gode maka baba. Allah saka da alheri. Mun gode.
Saka da alkhairi.
Mun gode. Allah saka da alheri.
Mun gode, mun gode.
Ai.
Allah saka muku da alkhairi.
Gaskiya.
Allah ya rufa asiri. Mun gode.
Amin.
Muna gode ma police da suke Abuja da abokan aikin ta, mun gode mata. Allah
Muna gode masu, Allah saka masu da alheri.
To ai kun ga mu, kuna jin, kun ji daɗi?
Mun ji daɗi.
Wallahi mun fi ku jin daɗi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mun fi, wato wannan ɗan shirin ma yana tasiri kenan.
Allahu akbar.
Yana tasiri kenan. A je kawai a gefe. Zai yi tak-tak kawai, a je mishi a gefe. Wato shirin yana ba da ma'ana kenan. Allah mun gode maka ya
Allah. Gaskiya mun gode, gaskiya mun gode.
Allah. Allah muna godiya. Allah ka daɗa rufa mana asiri ya Allah.
Amin, amin.
Allah ka ƙara mana basira ya Allah. Ba mun raina wadda ka ba mu ba ne ya Allah.
Amin ya Allah.
Allah ka ba mu nasara akan miyagun mutane da azzalumai ya Allah.
Amin ya Allah.
Allah ka ƙaro mana masoya ya Allah. Allah ka ƙaro mana masoya ya Allah. Allah ka ƙaro mana nasarori irin wa'annan.
Amin ya Allah.
Irin wa'annan kwamishinan 'yan sanda, Allah, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Allah ka ƙara mishi lafiya.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ka ƙara mishi lafiya. Allah ka ƙara mishi lafiya.
Amin ya Allah.
To mun gode, Allah ya saka da
sosai, mun gode sosai.
Yawwa, mun gode.
Yawwa, Allah saka da alheri.